TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na
Bakonmu kuma kafin mu tafi hutu mun kun ji sharhin jaridu inda muka faffaɗa muku, ko kuma ce muka zo muku da jaridun da aka wallafa a wannan safiya da kuma labarin manyan labarurrukan da suka wallafa a wannan safiya. Mala Abubakar, barkamu da dawowa.
Farida, barkanmu da dawowa.
To madalla.
Kuma masu kallon mu, kamar yadda muka shaida muku, yanzu zamu je ga zagaye na biyu inda za mu gabatar da bakonmu da zai taya mu sharhi game da labarin da suka ja hankali. Kuma bakonmu na yau shine bakon cikin gida, dan uwa, abokin aiki, to Yahaya Hassan Yatawa, wadda da shi za mu ainihin sharhin wasu labaran da muhimmai da suka ja hankali. Iyata, barka da zuwa.
Malam Abubakar, barka da haka jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. To Iyatawa, na san wataƙila ka bibiyi labarun da jaridun suka wallafa a yau, wadda kusan bari mu fara da kusan labarin da za mu iya cewa ya fi jan hankalin duka jaridun da muka karanto a yau. Kusan su ne manyan labarun jaridun, shine batun nan dai da ake bincike na badakala na da ake zargin ita Betta Edu, ministan jinƙai, da kuma ita kanta ma tsohuwar ministan jinƙai ɗin ta gwamnatin Buhari, Sadiya Umar Farouq, wadda har yanzu ana ta batun bincikensu, wadda kuma ita Betta Edu ta ma riga ta je ta gurfana a gaban ita hukumar EFCC domin an sa tambayoyi. Da farko, shin a bari mu duba me ya kamata misali a fahimta a game da wannan batu da yake faruwa, ganin cewa Betta Edu nan minista ce mai ci, kusan za mu iya cewa watanni 6 kacal ta yi, ko bata ma cika wata 6 ba akan mukamin minista, sai kuma ga zargi da ake mata, sai ga kuma matakin da shugaban ƙasa ya ɗauka a kanta na ba sani ba sabo, ba tare da nuna ko in kula ko wato sanayya ko cewa shi ya kawo ta ba ko cewa bata jima ba akan mukamin. Shin me ya kamata misali mutane su fahimta game da wannan batu?
To Malam Abubakar, abin da ke faruwa a ita wannan hukuma ta bara tallafi ga 'yan ƙasa, wato Humanitarian Ministry, ya tona abubuwa da dama da ke faruwa a ƙasar nan. Kusan dukkanin da abin da mutane suke zargi yanzu ya riga ya zama gaskiya. Dama tsakanin 'yan ƙasa da shugabanni kusan babu kyakkyawar yadda, babu amincewa tsakanin su. 'Yan ƙasa suna zargin cewa shugabannin da su da makaraban da suke naɗawa suna yin kwanciyar magirbi ta fita hankali da dukiyar ƙasa. To kuma sai ga hakan ya zo ya tabbata. Idan haka ita wannan ma'aikata ita kaɗai, tun lokacin shugaba Buhari ake maka makudan kuɗi na nufin a baiwa 'yan ƙasa tallafi kan irin halin matsin tattalin arziki da suke ciki. Amma idan ka bibiya duk tsare-tsaren da ita wannan ma'aikata take fitowa da su, tsari ne na wanda talaka bai iya samun abin, ko kuma za a ɗauki talaka biyu uku wanda ake so a yi flag up da su a gwada an bada Daga nan ba haka shirya.
da su a kaddamar.
Ko wani shirin unconditional cash transfer, ko an ɗauki mutane kawai ba zato ba tsammani, sai dai ka duba sai ga an tura maka 100,000.
Wadda ma da dama sun ce masu rasa ma ya aka yi, ta yaushe aka ɗauki waɗannan sunakan mutane.
Kaga ta yaushe aka samu wato kundin bayanan mutane aka ba su wannan kuɗaɗe, kuma an ware biliyoyin kuɗi. Kaga ɗaya daga cikin tsare-tsaren da ke cikin wannan ma'aikata kenan. Akwai tsari kuma na ciyar ɗalibai, wanda tuntuni ya kamata a ce wannan ciyar da 'yan makaranta ɗin ya kamata a ce ƙarƙashin ma'aikatar ilimi ta ƙasa take, Minister of Education. Amma aka ɗau wannan shiri aka kai ƙarshen wannan ma'aikata. Mun ga lokacin da ana annobar corona aka ce an cire ɗalibai cikin ƙasa. To mafi yawanci duk package programs, tsare-tsaren da ake hitowa ƙarƙashin ita wannan ma'aikata ta bayar tallafi 'yan ƙasa, za ka samu tsari ne wanda mafi sauƙi cikin ɗan ƙaramin lokaci za a tauka almundahana, a kwashe biliyoyin kuɗaɗe, kuma a ɗauki hoto a ce duka an tallafa ma 'yan ƙasa daga irin masifu da annoba da suke fama da ita. Ka manta tun lokacin da aka yi annobar corona, lokacin nan an zuba biliyoyin kuɗi da nawa cewa a tallafa ma 'yan ƙasa. Gwamnati ta bada, 'yan kasuwa sun bada, an samu tallafi daga ƙasashen ƙetare, duka an kawo. Amma wannan annobar corona an hana mutane su ta su nema, kuma aka tsida su cikin gida, aka ce a bada tallafin nan. Kusan tallafin baki ɗaya idan aka sa Bai kai inda ya kamata a ce ya kai ba. Kusan 'yan ƙasa ba su lamunta
Amma a wannan lokaci, iyatawa, idan muka duba, anya laifin ita Sadiya ce kaɗai a wannan lokaci na bada tallafin abinci lokacin corona? Kamanta akwai lokacin da ma aka ta samun a wasu jihohi ana ɓalla wuraren ajiye abinci ana kwashewa, kuma sai ga abincin da aka gani tallafin corona. Anya laifin ta ita kaɗai ne a wannan lokaci?
Ka san matakan bada tallafin kala-kala ne. Akwai tsari na mataki na ƙasa bai ɗaya, akwai kuma wanda za a bada ga jihohi su raba, su ma jihohi akwai wanda za su ba ƙananan hukumi su raba. To kadiba ita kanta a mataki na jihohi ta ce gwamnoni su suke da data ta mutane, wato kundin bayanan mutanen su waɗanda ke da buƙata, irin waɗanda ya kamata a lafa, kuma duk ta ɗauki wannan tallafi ta damƙa fa.
A wannan lokaci ita ta fita kenan.
Ta fita ta damƙa ma ai da wanda ita ma shahita wanda ba a bada ba, wanda duka ta damƙa ma gwamnonin jihohin nan. Amma su kansu gwamnoni wa a jihohi irin abin da suke sun ajiye wannan tallafi tun shekarar 2020 annobar corona ta zo, amma sun ajiye wannan kayayyaki suna tanajin shekarar 2023 su ɗauko su ƙara ba mutane a matsayin shinkafar da za su zaɓe su. Kuma kusan haka ta faru. Kadiba duk jihohi kamar irin su jihar Taraba an fasa har da kuɗin da aka bada duka suna nan.
Duka aka ajiye.
Suna nan ajiye ba don kuma ana targeting. To wannan ina tabbatar ma ya ƙara nuna cewa rashin amana da rashin amincewa da rashin yadda tsakanin 'yan ƙasa da shugabanni ta ƙara fitowa ƙarara, wanda ya kamata a ce 'yan ƙasa suna ƙaunar shugaban, suna son su ma shugabanni suna son 'yan ƙasar su, suna iya sadaukar da rayuwarsu ga. Amma a Najeriya a shugabanci, tsarin demokuraɗiyya da shugabanci irin Najeriya ya kai kawai idan ka samu dama ka zama shugaba sai dai kai kwanciyar magirbi da dukiyar ƙasa. Sannan ka zo ita kanta ita wannan Betta Edu duka kwana duka 'yan watanni 8 kenan da rantsar da ita, ko ma ta gama fahimtar ta ma san makaman aiki tukun ya ake sana, amma ta mai da hankali kan ya za a yi ta wawashe dukiyar ƙasa. Karya ka'ida ne, kowace ma'aikata tana da asusu account wanda ake tura mata running cost, kuɗaɗen gudanar wannan ma'aikata, amma ita ta wai ba ma kunya saboda tsabar cewa dai ta zo da garaje ba ta san aiki ba, ta rubuta kai tsaye a tura mata naira miliyan 585 a asusun wasu mutane.
Kuma wadda ba a san mutanen masu wane ne ba.
Ba a san ko kuma wannan ya saba ka'ida aiki, ya saba ka'ida aikin gwamnati, saboda mai kowace ma'aikata tana da asusun da ake tura mata kuɗaɗen gudanarwa, amma ita ba kunya ta tura. To sai mu ce ga kayan mu shiga, sai mu ce ina matsalar take. Mafi yawanci duk ministocin da kake gani akwai abin da ake cewa nomination. Duk mafi yawanci turo su ake yi. Za ka ga su akwai wanda suke ba da suna su ce munan jiha kaza wani muke so ya zama minista.
Wataƙila kuma ba tare da la'akari da ƙwarewarsa ba, kawai dai wataƙila wane ya mana kaza, wane ya mana wahala.
Tuntuni duk ina muna yin sharhi daban-daban, na sha ba da shawara cewa a Najeriya in dai ana so a samu ci gaba a ƙarƙashin demokuraɗiyya, mamarin da ake cewa political appointment ya kamata a maida shi professional appointment.
Ta yadda sai ƙwararru, masana aiki.
sai ƙwararru Masana. Ya kamata a ce duk da 'yan siyasa suka wahala suka ce su 'yan jam'iyya, to ai siyasa dama demokuraɗiyya ba 'yanci ba, 'yanci kuma ba roman, ai shine samun roman demokuraɗiyya. To idan kasance an kafa gwamnati ta demokuraɗiyya kuma babu roman demokuraɗiyya, to ai kaga wasu ma za su fara kira ce kamar yadda muke ji sai ƙara ma a juyin mulki, saboda mi? Kana cikin 'yanci, freedom, amma kana cikin yunwa. Kana cikin 'yanci amma an kwashe ma kuɗinka. Kana cikin 'yanci amma baka iya zuwa makaranta mai kyau. Kana cikin freedom, 'yanci, demokuraɗiyya, amma baka iya samun kiwon lafiya, baka iya zuwa asibiti a duba lafiya. To ina amfanin demokuraɗiyya? Sai wasu kira ma ƙara za a zo a juyin mulki. To irin wannan mamudan a ce political appointment, ya kamata a ce professional appointment. An yi zaton lokacin da shugaba Tinubu ya zo an karfa gwiwa, saboda a lokacin ana ta zuzuta cewa shi Tinubu a ruwanka, kai musulmi ne, kai kirista ne, kai baka da addini, kai wani ne, in dai kana da kwarewa, zama ma a ce kai professional ne, to Tinubu zai kira ka yi aiki da kai.
Ya aiki da kai.
To sai ake ta dako, ake ta dako lokacin a ga idan suna ministocin da zai fitar a ga irin professional ne, ƙwararru, har da ana cewa ai su Sanusi Lamido Sanusi suna ciki, su wasu ƙwararru waɗanda suka san tattalin arziki dai suna ciki. A ai sai aka ga jiya yau min irin da yadda salon da ake bi a naɗa ministoci a gwamnatocin da suka shuɗe, shi ma irin shi aka yi amfani aka yi ta jinkiri. Mutane sun yi mamaki da aka hiddo suna ministocin, sai aka ga ai duka duk 'yan siyasa ne aka ɗauko. Wasu ma sun riƙe wasu mukaman a jihohinsu ba su taɓa ka komi ba, amma an ɗauko su an ba su mukamin minista. To yanzu ka diba irin yadda kuma wannan Betta Edu nata ne kawai ya hito ba, nata ne kawai ya hito. Duk in zaka bi sauran ma'aikatan da zaka je ka bugatar da abin ganin secret investigation ko ka yi bincike ƙarshen kaza, da za ka ga irin yadda ake waso sanduki gwamnati, tun daga ita manyan ma'aikatan ministry da parastatal agencies nasu, da za ka je a ce wani zai sponsor ɗinka a kashe makudan kuɗi ka je ka nemo bayanan sirri, da za ka samu irin yadda ake girbe Dukiyar 'yan kasa ake kwance magirbi da dukiyar 'yan kasa. Shi yasa za ka baka ga abubuwa ba ta kaje ka samu general hospital, babban general hospital, amma ba ta da generator da ke aiki 24 hours yana ba ta wutar lantarki. To kaga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba a ce jami'an gwamnati. Kuma ina IPPIS na Najeriya tsari, ina TSA wa ita a wannan gwamnatin wadda ake ganin wai a'a za a yi abu, za a yi ma 'yan kasa aiki, muka ga an cire birnin Abuja wai daga cikin TSA. To ina an aka ce an yi tsari na tsaron kuɗin, bai kamata a ce an samu wani ba ya sa almakashi ya dace wani, saboda mai dama treasury single account, duka kuɗaɗen ƙasar nan a ce an
Duk kuɗaɗen da ake samu na gwamnati ciki zai tafi.
A ga inda suke shiga, a ga kuma yadda suke fita. Amma a wannan gwamnatin kuma ga an rubuta an cire birnin Abuja daga cikin TSA. To yanzu nan zaka ji ita ma ma'aikatar jiragen sama ta ce saboda kuɗaɗen Ita ma a cire ta.
Ita ma a cire ta.
To what is the essence na amfanin a ce an kirkiro tsari bai ɗaya da ke kammala kuɗin ƙasa? Duk da wannan ci gaban wanda ake ganin an samu, 'yan Najeriya suna da wayan da suke bi suna ta fitar da kuɗaɗen gwamnati. To ina ga a ce babu irin wannan tsarin? Kadiba ina tsarin IPPIS baki ɗaya wanda ake biyan ma'aikata albashi da shi, wanda ake payroll. Amma a wannan tsarin wani Ahmed Idris, tsohon akanta janar, aka same shi da zargin badakalar kusan biliyan 120 ya wawashe ta a gani. To inda babu wannan tsarin, da biliyan nawa za a yi tunanin? To kaga ba ƙaramin kuskure ba ne ba a ce a ƙasa kamar Najeriya da girman ta, yawan mutanenta. Shi yasa zaka ji an ce ma Najeriya ƙasa ce wadda ta fi kowace ƙasa tattalin arziki a Afirka baki ɗaya, amma kuma jama'a ta suna cikin kuncin talauci. To kaga wannan ai gaba baya kenan ai.
Yanzu idan muka duba kamar yadda ka ce, tsarin da shi Tinubu ya bi na ministoci kusan jiya yau ne misali da abun da aka gani a lokacin Buhari da sauransu. Amma matakin da misali aka ga yayi gaggawar ɗauka akan ita wannan minista, daga cewa an zarge ta ya ɗauki matakin dakatar da ita, kuma har ma ta gurfana gaban EFCC. Shin kana ganin wannan na nuna cewa gwamnati akwai bambanci kenan tsakaninta da sauran gwamnati baya?
Tabbas akwai bambanci tsakanin wannan gwamnatin tun a wannan watan nan mun gani tsakanin da gwamnatin da shuɗe, saboda gwamnatin da shuɗe duka duk masu sharhi da masu bincike sun zarge ta cewa tana da kunnen kashi, ba ta ji, kuma tana zuba ido kowa ya abin da yake so. Su kansu daga cikin ma ministocin da shugaba Buhari ya ba da, da kansu ke cewa bai sa masa baki kan abubuwan da suke yi.
Kawai da an naɗa kawai ka je
duk abin da kai ka je, kuma ba a bibiya, kai ke tsarawa, kai ke kashewa, kai ke zartarwa. Amma haga a wannan gwamnatin ana shigowa, dama ana ta kiraye kirayen cewa a cire hafsoshin tsaro, ana fara kuma ba da bata lokaci ba duka Aka cire su baki ɗaya, kuma duka aka yaba da yadda aka zo aka naɗa hafsoshin tsaro ɗin.
aka cire su.
To sai daga baya ake tunanin idan an tashi naɗa ministoci shi ma za a bi wannan tsarin yadda aka ce an naɗa, a ɗauko ƙwararru waɗanda ake tunanin za a ba. To daga nan sai aka fara samun matsala. Sai ma raɗe raɗe ke ta yawo a fadar shugaban ƙasa cewa yanzu kuɗaɗe ma ake biya ana ba da mukamai. To ita cire wa dakatar da ita wannan minista da shugaba abin ayaba ne ba kaɗan ba, saboda ya nuna cewa ita gwamnati wannan tana da listening ear, tana da kunnen ji kuma tana saurare. Kaga aka yi ta yama ɗiɗi, aka yi ta yaɗa kafafen sada zumunta, ga abin da matan nan ta yi, ga ya ta yi, ga ya ta yi, abin har ya je cikin aka ɗauki. To amma ina matsalar take? Ka san ita gwamnati in baccin da wani abin sai ka ce da wannan abin duka family issue ne, saboda Abu ne nasu na cikin gida.
abu ne nasu nasu.
To kai ɗan ƙasa wa ya san da kai? Abin da ke faruwa shine cikin fadar shugaban ƙasar nan mafi yawanci akwai abin da ake ce mai yan cabal. Kuma yan cabal ɗin nan dukkanin wasu ga ake gani suna riƙe da mukamin gwamnati, ana wani baba na ɗaka gemu na waje. Wasu dama duk yaransu ne sun tura su. Ko kwanaki ai shi shugaban majalisar dattijai ya ce yanzu to abubuwa sun fara ci gaba Najeriya saboda duk yaransu ne ke riƙe da ministoci. To a kai babba ne kuma an naɗa yaran ka kaza, duk abin da zai aikata har da sunan ka zai. Kuma mafi yawanci ana samun wasu ma'aikatan ma ana labta masu makudan kuɗaɗe dan daga baya a tara kuma a fitar da wannan kuɗaɗe. Yanzu kamar akwai wata ma'aikata ta National Great Green Wall, wato ma'aikatar da shan itatuwa ta Najeriya. Akwai an samu lokacin wannan gwamnati da shuɗe Eh, an kwashe kuɗi wajen naira biliyan 101, biliyan 81.
na Buhari. Amma a kawai dashe dashe.
a wannan ma'aikatar Eh, sun ce sun dashe itatuwa a jihohi shida na Najeriya kuma an kashe wannan biliyan 81.
A jihohi shida ƙasar waɗannan kuɗi sun
Itatuwa ina jin ba su wuce miliyan 11 ba aka dasa a wannan jihohi shida waɗanda suka iyaka da jamhuriyar Nijar saboda a magance matsalar kwararowar To sai aka ce sun kashe wannan kuɗaɗe, amma da aka yi bincike sai aka samu kusan tsohon sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya Shi yasa aka zuba wannan kuɗi ta wannan ma'aikata.
hamada.
Saboda a je amfani da shi, a je a kwashe daga baya.
Kuma daga baya a kwashe wannan kuɗi. To mafi yawanci a manyan mukamai wajen bada mulki a Najeriya, matsalar da ake samu, su wa'annan manyan mutane da ke yan cabal, su za su ce, "Kai, mu za mu sa ka zama minista, mu za mu sa a baka hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta Najeriya. In an baka kuma ga aikin da za a yi mu." Su za su ga ai da za a yi, ga yadda za a yi. To ana ganin ita kanta Ana ai ba ma ka mu rawa ba, ka ce ka yi ka kawo abin da muka ga dama baka.
Suna yin dai kaso mu raba kenan.
Kamar yaro da ubangida ake yi, saboda sun san su suka sa aka zuba kuɗin, kuma sun san nawa ne wurin.
To in kuma mutum din in shi misali wanda aka ba mukamin ya hau, to kuma sai ci gaba da musu biyayya kenan.
To in ba su in ma bai biye ba, ki ba su sati 3, zai ga dogo takarda da manyan baki an ce an sallame shi an kawo wani, saboda baya biyan mandate, bai abin da ake so. Dan lokaci kaɗan zaki bashi, za a cire shi.
Ok, su ne dai masu saka kuma su ne masu cirewa.
Su ke zubawa kuma su ke kwashe abin su.
Ma'ana zargin da aka yi wa gwamnatin Buhari na su waɗannan da ake cewa 'yan cabals, har yanzu akwai su a gwamnatin
Ai yanzu da kwai wasu cabal, kamar yadda ma na ga Sanata Ali Ndume daga jihar Borno ya ba shugaba Tinubu shawara, ya ce ya yi gaggawa watsa wannan tawaga ta 'yan cabal da ke fada shi, idan ba haka nan ba kuma za a samu matsala. Tun yanzu fa da gwamnatin Buhari an san 'yan cabal sun taru, ko wa'annan sun samu sun abun da za su yi sun yi. To ita ma wannan yanzu ba raɗuwa ba, na ga shi Sanata Ali Ndume ya bai shugaba Tinubu shawarar cewa ya yi gaggawa ya watsa wannan 'yan tawaga ta 'yan cabal da ke kusa da shi, in ba haka ba ko za su durkusar da ƙasar nan. Ita kanta Betta Edu ana zargin cewa akwai wani hamshaki a ita fara shugaban ƙasar wanda kusan tana taka rawa ne da bazata tana ganin ba za a cire ta ba. Kuma abin da ya sa kenan tana zuwa wata hassalama ita wannan shugabar NSIPA, National Social Investment Program Agency, wannan Halima Shehu. To ko ba komai ne, naira biliyan 14 da cikin 'yan kwanakai fa, bai sati 3 ba, ta cire kuɗi naira biliyan 14. To ita Halima Shehu ta ƙi ba da goyon baya kuma a sake cire wannan kuɗin. Shikenan sai ta hura mata huta, tana so ta kore ta, a kawo wata wadda take so.
To kaga za ta yi mata abin da take
so. Yau wato wani ma gagarumin kalubalen su ma ministoci, idan an turo su, wai yanzu suke zaɓen mutanen da suke so su yi aiki da su. Idan kamar yanzu ka ɗauka ministry, ai tana akwai ma'aikatu da yawa da ke ƙarƙashin ta. Yanzu kamar ita wannan humanitarian ministry din, kaga akwai kamar ita wannan hukuma ta bayar da tallafi ga abubuwa rayuwar 'yan ƙasa, Nasifatan tana ƙarƙashin ta.
Tana ƙarƙashin ta.
Tana ƙarƙashin wannan da sauran hukumomi da yawa da suke ƙarƙashin. To sai ta ce duk Yau wasu yan fa.
hukumar yan power.
To sai ta ce duk wasu direct DG DG ko MD MD da ke ƙarƙashin wannan ma'aikata, Sai wanda take so za ta yi aiki da shi.
sai wanda take so.
A ministry din ma za ta kasauta, idan an kawo kasafin kuɗi sai ta ce wacce ma'aikata a zama ta biliyan kaza.
Baicin kuma abu ne da ya kamata a ce gwamnati ne take yi, ba wai an bar wa minista kaɗai ya gudanar da wannan al'amura ba.
Yau to ai ita shi duk wanda ka gani yana aikin gwamnati, ai ma shi ce aka ce civil servant, sun zo su yi ma ƙasa hidima ne. Kai ɗin nan yanzu za ka ga ƙasashen Turai mutum shi da kanshi idan aka kawo mai wata takarda wadda yake ganin ta saba ka'idodi da dokoki ƙasa, wani na so ya aikata, aka ce sai ya ce bai yi. Idan aka ce bai, sai da kanshi sai ya rubuta murabus.
Ya aji.
Ya ajiye, ce baya yi. Ko in aka samu matsala, shi ya dan tauka wata badakala ai kaɗan wanda zai yi ma gidan shi fenti, sai badakala na tashi, da kanshi sai ya ajiye, ce bai. Amma a Najeriya, a ƙasashenmu na Afirka, ko kwanaki ba daɗewa ba a Ghana an samu wata minista da ta ajiye dala biliyan 1 a gidanta. Masu yi mata aiki suka gano annan kuɗi suka ɗibi nasu. Bayan sun ɗibi nasu kuma surutu ya fara tashi. Kaga daidai inda aka ce da an sato kuɗi daloli, abin zai fara, aka zo aka fara gudanar da bincike kuma aka samu wannan kuɗin. Daga ƙarshe shi ma shugaban Ghana nan Akufo da ya kori ita wannan minista, da kanta ma ta fara resigning, sannan daga baya kuma aka sallame ta da kura ta yawa, kamar yadda ya faru a nan Najeriya. To mafi yawanci yanzu kuma ƙarin gagarumin ƙalubalen da ake samu, su ma ministoci da ake naɗawa a nan gida, a nan irin ƙasashen mu na Afirka, za ka samu su ke tsarawa, suke ta yadda abin, wanda ba ƙaramin kuskure ba ne hakan. Yana nuna rashin kishin ƙasa kuma yana nuna rashin yadda da amana tsakanin su 'yan ƙasa da wanda ake shugabanta.
To yanzu bayan wannan mataki na tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro da shi a saƙon da ya aike wa sauran ministocinsa, za mu iya cewa su 'yan Najeriya a baya shi shugaban ya sha fitowa yana cewa su yi fa haƙuri fa, su ƙara haƙuri domin wato bayan wuya da suke sha yanzu sai daɗi. Kamar irin wannan mataki na nuna cewa kenan lallai 'yan Najeriya su sa sanyi a ransu cewa lallai Tinubu da gaske yake zai yi musu abin da ya dace.
To na ga wani marubuci da ke bincike kan abubuwan da ke faruwa a duniya ma da ma ƙasa baki ɗaya ce da aka ce wai renewed hope, sai ya ce mu
Sabunta manufa.
Ƙara jaddada manufa ba da sada fata, sai ya ce to more hardship than hope.
Haka wanda ya ce to yanzu wahala da ana ƙara shiga cikin wahala, zan kusan fatan da ake da shi da cewa za a iya fitowa, saboda mi da kana sayan litan mai official price da gwamnati ta sanya a kuɗin mai na hukumar ka ci an saya 617, yanzu wani wurin suna sayan 700.
Kullum karuwa abu yake.
Kullum. To ka gara ne hope, mu hardship than hope. To kullum ana ƙara dirmiya. To ita gwamnati wa'annan duk matakan kuma da ake ganin ana ɗauka ba wanda za su iya farfaɗo da tattalin arzikin ba ne kai tsaye. Kuma idan ma an yi su, sun mutanen da aka sa za su iya yi ko za a irin kashe maraba. Mafi yawanci za ka gwamnati ta hito da blueprint na aiki, kamar lokacin da gwamnatin shugaba Buhari nan ji wani mai shirin ce na yi kukan zuci, kuma za ka yi bakin ciki ga irin duk programs wanda aka shigo. In ka kalli tsarin program ɗin, sai ga tsari ne mai kyau wanda kai tsaye zai iya canza abu ba tare da an ɗau tsawon lokaci ba. Amma mi wannan program ɗin su aka yi mashi, kuma su ake amfana da shi, kuma ake ce yanzu ka duba shirye-shiryen duk da aka yi da su a lokacin gwamnatin shugaba Buhari, za ga za su iya taimakon ƙasar baki ɗaya. Ka ɗauki misali shirin Anchor Borrower Program, shirin da ake ba manoma rance.
Sosai. Na noma.
Sai ka ce inda wata kasance da ta san ciwon ga manoman, an san inda suke noman, matsalar da suke ta kawai kuɗin da yake ba su da ita. Sun zo kuma an manoman rajista, an ba su, kuma sun je sun noma, sun sa an wani. Kaga wannan kowa ya san shiri ne mai kyau. Akwai shiri da aka ce duk masu ƙaramin ƙarfi za a ringa tallafa musu da 5,000 5,000 duk wata, shi ma bai ba. Bangaren noma akwai shirye-shirye da dama. Kaga dai shirin noman shinkafa, noman masara, noman alkama, duk an fito da wannan shirye-shiryen, amma duk ba su yi aiki ba.
A cikin wannan gwamnatin ma ya yi zancen za a dinga, saboda raɗaɗin cire man fetur, tallafin man fetur ɗin da aka yi, ba an ce za a ba magidanta 8,000 8,000 ba? To an ba da?
Eh, tallafi. To shi ma ba a yi ba. Hatta ma ma'aikata da su ma aka yi ma ainihin ma'aikatan gwamnatin tarayya da aka ce za a ringa ba 35,000 5,000 na duk wata, su ma da aka ba da na wata ɗaya an ɗauke su kan wata 2 ba a ƙara badawa ko uku. Ban sani ba yanzu ko an ci gaba ko ba a ci gaba ba. To matsalar da ake samu kenan, ita gwamnati za ta zo ce 'yan ƙasa ku ƙara haƙuri. 'Yan Najeriya za su iya cewa sun gaji da gafara sa ba su ga tun yaushe ake cewa ku ƙara haƙuri za ku ga sauyi, ku ƙara haƙuri za a ga sauyi.
A ci gaba da haƙuri.
Amma me sai ya kasance ma dalilin wasu masu tafka almundahana guda ɗaya, biyu, uku, sai a ɗauki matashin da za a yi punishing, a hukunta kowa.
Eh.
Kaga yanzu tallafin man fetur, duk ƙasar da take da arzikin man fetur ya kamata a ce tana samun 'yan ƙasa da tallafi don su samu sauƙin gudanar da al'amura. Amma a ce a Najeriya mai arzikin man fetur, kuma man fetur ɗin ma mai kyau, a ce kana sayan lita naira 700, 750, ai wannan abu ne kawai wanda ya riga ya fi ƙarfin 'yan ƙasa don baya da za su yi. Amma bai kamata ba. Idan ka duba shi tsarin subsidy ɗin, kaga yana da kyau, amma me tsarin an bar shi? Kaga ba a bar shi ba, saboda me? Wasu suna yin kwanciyar magirbi da dukiya ta fita hankali.
Ana zabtare kuɗaɗen.
Eh, ni dama tuntuni tun kan a cire, idan ka bibiyi kuɗaɗen da ake cewa ana kashewa da sunan tallafin mai, kai ka san wannan kuɗin bai yi. Ana cewa duk rana kawai ana shan lita miliyan 61 a Najeriya. Lita miliyan 61 a Najeriya, kuma kowace lita da ke sani akwai tallafin da bai gaza naira 400 a cikinta. Sannan kuma a wannan ɗin ana cewa to ana smuggling kuma na akalla lita miliyan 21 zuwa wasu ƙasashen ƙetare. Kuma wanda duk gwamnatin Najeriya ta sau, Najeriya da ya ɗanyen mai gare ta, ba ta tace mai. An tace ta sau daga ƙasashen waje, an mime komai, an kawo shi a gida Najeriya. Bayan an kawo shi London cost da komai, an ma sa mai tallafi. In ya zo 700 za ka sai lita 300 misali. To amma duk da haka nan lita miliyan 21, wasu ana yin a Nijar da su, wasu a yi Kamaru da su, wasu a yi Chad da su, duka ana sace wannan
Kuma ka gan bayan cire tallafin sai ya zamana kuma an dawo cewa man da ake sha a Najeriya ya ragu zuwa miliyan 20 da wani abu ko 30.
bai kai bai wuce lita miliyan 30 da wani. Eh, to ka gani, to kaga ba wanda da ya yarda da wancan yasin, wasu na yin kwanciyar murgibi ana kwashe kuɗin. To saboda haka nan wayan wakin a hiddo da tsarin da zai iya tsaftace abin ya zama ba a sata kuɗin gwamnatin. To sai aka ce duka an cire. Yanzu aka cire duka ba ai kusan an dakatar da al'amura ne a ƙasa. An yi grounding activities na ƙasa saboda me? Ka duba yadda yanayin hidimar take. To kaga.
To idan muka duba kuma, me ka fahimta game da wannan mataki da shugaban ƙasa ya ɗauka na rage yawan mutanen da za su ke tafiye-tafiye na gwamnati daga shi kansa shugaban ƙasar da mataimakinsa da sauran ma'aikatu na gwamnati da hukumomi?
Har da kaso 60 ba?
To wannan mataki idan an aiwatar da shi kuma an bibiye shi, mataki ne mai kyau. Kwanaki ma ba da daɗewa ba shugaban ƙasar Zambia shi da shi kan shi da duka ministoci ce ya hana su zuwa ƙasashen ƙetare. Ba don komai ba saboda yanayin tattalin arziki na ƙasar, ana samun yadda abu ya sai ya yi zahi. Ya ce to da shi kan shi da duka ministocinsu ya hana kowa tafiya ƙasashen ƙetare. Duka za a zanna cikin gida a ita gudan.
An dakatar.
Saboda me? Idan za ka samu maƙudan kuɗaɗe yanzu kamar a ce 30% kusan Na budget ɗin Najeriya, tun lokacin Sanusi Lamido yana gwamnan babban banki, ya ce kusan yana tafiya a National Assembly ne kawai su kaɗai. Su kuma ba su kai, in ka duka haɗa su, ba su kai 5% na population da 'yan ƙasa, amma kuma 30%, kaso 30 cikin ɗari na kasafin kuɗin ƙasa yana tafiya gare su. Kaga nan ba a yi daidai ba. To su ma za ka samu a shugabannin a wa'annan manyan ma'aikatu da muke da su a Najeriya, za ka samu mai shugabannin, kamar a ce director general ko managing director ko koya dai ake kiran shi a wannan hukuma, in shine shugaba, za a kuɗin da zai kwasa ya yi tahiye tahiye ƙasashen ƙetare, duka wa'annan ma'aikatan baki dai za a iya ƙara masa albashi. Dukkan su za a iya yi masa ƙara albashi da irin wa'annan maƙudan kuɗaɗe da yake kashewa. Kuma wannan tahiya da ya ta zama dole. Sannan kuma mutum nawa zai yi tahi da shi kan shugaban ƙasa? Kwana-kwanan nan aka kai COP, taron sauyin yanayi na duniya wanda aka yi a Dubai.
A Dubai, eh, nan ma an yi zargin an kwashi mutane da dama.
Kusan an kashe kuɗi sun kai naira biliyan 1 mutanen da aka kwasa daga Najeriya. Idan banda China ba ƙasa da ta China, ina jin da India, ba ƙasa da ta yi Najeriya kwasan mutane ta yi da su. To ka gani, to wani yawanci za ka ga jami'an gwamnati kamar dai ƙasar su kaɗai ake tara mata tattalin arziki na wadatar shi. To kaga wannan mataki ne mai kyau. Idan da kai shugaban ma'aikata za ka ka kwashi naira miliyan 500 aiki, kaga yanzu dole miliyan 200 za ka ɗauka. Idan da kuma za ka ɗau jami'ai guda 100, kaga yanzu za ka zo ka ɗauka 40 kawai. To kaga an rage, saboda wata tahiyar ma ba ta da wani muhimmanci.
Eh, to amma iya ta fa kar mu manta, kwanan nan aka wato gabatar da kasafin kuɗi na 2024, wadda kuma kaga biliyoyin naira da aka ware na tafiye-tafiye na fada shugaban ƙasa. To shin ina aka kwana game da wannan batun, aka haɗa shi da wannan mataki da shugaban ƙasa ya ɗauka na cewa an rage kason tafiye-tafiye kashi 60? Shin yaya batun wadda aka tanadar kuma a kasafin kuɗi?
An riga kuma
An riga an sa masa hannu. Shin yanzu me ya kamata a yi game da wannan?
Rage ta za a
Tunda idan aka ce yanzu an ware waɗancan kuɗaɗe a kashe su na tafiye-tafiye, kuma an zartar ya zama doka, sai ko ga yanzu ya ce an rage wato na maganar tafiye-tafiyen nan da kaso 60. To shin kaga dole wancan batu na kuɗaɗen da aka ware, dole akwai buƙatan fa su ma, in dai gaskiya za a bi da adalci, su ma a je a ce tun da mun rage da kashi 60, can ma a je a rage da kashi 60.
To ai abin da ke faruwa, ka san ita duka ma'aikata ana budget, ana yin kasafi ne. Dama ba kuɗin ke da kai kasa ba. Yana yi kan lissafi yake tafiya. Kamar kai ne yanzu idan ka je ka so nama kilo 2, da ka ci mu gida za a yi dambun nama, amma daga baya sai ka zo da ce a yanyanka a soya. Kaga zai yi daga baya kuma kana iya cewa a'a ma a zo a yi farfesu, kaga za ka sauya. To idan an yi wannan kan kasafi, za a canza. In an kuɗin sun shiga, za a cire a canza.
Kaga akwai buƙatar kenan su ma a je a canza, saboda kar misali a je a yi misali wa ka wa tashi a samu daman, tunda an riga an zartar, to dole a sake buƙata a waiwaici wancan lissafi, a ce to fa dole a tabbatar da shi, shi ma a ce an rage. In ba haka ba, kaga kenan tun da wancan ya zama doka, ba a je an waiwaice shi ba, zai zama kenan kuɗaɗen da dai aka ware ba zai canza ba, za su je su tafi haka.
Ai dama Hajji Abubakar, shi kasafin kuɗi, mu ƙara fahimta kawai, kamar wani modality ne, kamar a ce wani tsari ne na ta yadda kashe kuɗaɗen gwamnati da take kiyasin cewa za a iya kashe wannan kuɗi, amma ba lalle ba ne ba abubuwan da aka rubuta aka ce za a yi su.
Amma samu kuɗin ma.
Eh, ko ma amma samu kuɗin ko su kai haka nan. Dama abin yana tafiya ƙasa biyu, zai wuya dai ma kaga kuɗin sun wuce da haka nan, kuma zai iya kaiwa ƙasa da haka nan. To idan ko da jihohi za ga an tura kuɗi ga yadda suke budget, amma ka bi kuɗin suna tafiya haka nan, da ba su tafiya. To iyaka kawai matakin da za a ɗauka yanzu, in ma kuɗaɗen sun shiga, za a sauya su da zuwa wasu bukatun. Kamar yadda da kaga da farko ba a yi kasafi ba, za a sai wa shugaban kasa jirgin na biliyan 5, amma daga baya da wasu suka ce ba sai da ba, sai ka ce wa'annan kuɗaɗen an juya su zuwa ga baiwa ɗalibai tallafin tahiya karatu ƙasashen ƙetare. Da wannan kuɗi na jirgin ruwa sai aka ce to yanzu an juya shi zai koma.
An mai da karkatar da shi.
To su ba ko da su ma ma'aikatan ai duk ana lura. Kuma a yanayin tsarin gwamnati, shi yasa a yi ita wannan minista aka ɗauki mataki ba da ɓata lokaci ba aka dakatar da ta. A yanayin tsari, duk kowace ma'aikata na da asusun da ake zuwa mata kuɗi tana gudanarwa. Idan za ka tafi kuma wannan ma'aikatar, duk ko nawa za a ware sai an rubuta, sai an yi lissafi, an aje takarda, kuma an yadda miliyan kaza zuwa kaza don ta shugaban ma'aikatar ya je kasa kaza, ya je kasa kaza, da abubuwan suna rubuce. To amma aka ce ana sa kuɗi a private account, kuɗi na mutane daban-daban, to wannan kuɗin wa zai hukunta su? Ita wannan ma'aikata na da finance account mai kula da shiga da fice na kuɗin.
Kuɗaɗe.
Idan an zuba a asusun wani mutum wanda ba ma ma'aikacin wurin ba ne kwata-kwata, ba kuma asusu ba ne na ma'aikata, asusu ne na mutum karan kanshi, To ina za a bi ƙididdiga wannan kuɗi da kashe su? To amma idan an ce an zuba wannan kuɗi a asusun wannan ma'aikata, tana da director finance wanda shi ke kula da duk wani shige da fice kuɗin. In shugaban ma'aikatan nan ya ce a hidda mai kaza, a rubuce ki, daraktan nan ba zai hidda wannan kuɗi ba sai ya rubuta. To abin da ya fara ai tsakanin ita Halima Shehu da ita ainihin ita Betta Edu ke kusa.
Betta Edu,
Ana ta ganin tana so ta wawushe ita wasu kuɗi ta ɗiba, kuma tana so ta ƙara, ita kuma ta ƙi yadda. Shi ne daga baya ta nemi a cire ta a kawo wata. To kaga dai shi a taƙaice da kasafi, dan an ce a yi kasafi kaza za a kashe miliyan 500 kan ɓangaren ilimi, daga baya ana iya kashe miliyan
Wata ta so a cire ta, kuma ga dai yadda al'amari ya kasance.
To dama wani lokaci ai allura na tono galma.
Kwarai da gaske. To muna godiya, Iyatawa. Masu kallon mu, yanzu ba tare ɓata lokaci ba za mu je gare ku kai tsaye saboda mun shiga ma lokacin ku na kiraye-kiraye. Kuma ga lambar nan gaban akwatin talabijin ɗinku da za ku shigo ku kira ku ba da naku gudunmawa game da labarin da suka ja hankalinku. Kuma kamar ma kiraye-kirayenmu sun fara shigowa. Bari mu je ga kiranmu na farko. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To barka da warhaka, Habu Oga. Eh, ƙwarai kuwa. Amin.
Wanda ma za a ce gashi yayi na bajinta ne, wanda ma yayi duk da kini masa abin da Buhari na bajinta ba, amma dai za a iya cewa lokacin da ya hau kan shugaban ƙasar nan ya yi single account, single ɗin account na gwamnati bai ɗaya, account guda ɗaya ne Wanda ke shine na gwamnatin tarayya wanda ake tura kuɗi.
TSA.
To in dai har a ce akwai single account wanda ke duk abin da za a yi motsi, to ta yaya ake fidda waɗannan kuɗaɗe, maƙudan kuɗaɗe, har yanzu aka ji sun kwashe kuɗaɗe? To waɗanda suke kula da waɗannan account na single guda ɗaya shi ake tura haraje-haraje na gwamnati da sauran abubuwa da sun motsi shi ne ran gwamnatin tarayya. To ta yaya ake waɗannan kuɗaɗe miliyoyin kuɗi suke fita? Ko ko wajen shigar da kuɗaɗen ne da ake shigar da kuɗaɗen ba a shigar da su, a shigar da su a kan a shigar da su a kan account ɗin gwamnati? Amma in dai ba don haka ba, to ta yaya ne kuɗaɗen nan suke fita? Shi ne kuma shi babban bako ya aka mun wani tambayar da Allah, saboda abin yana ɗore mana kai gaba ɗaya. Ka ko in dai haka ce za a fitar da kuɗaɗe irin wannan, to menene amfanin su kuɗin account? Har ma bai ma da amfani kenan gaba ɗaya. Fatan ma'anar Allah Ubangiji Allah ya kama shugabanni na gari masu adalci za su lafiya da masu za su karɓi daga jihar Katsina.
To Habu Oga mai kantin sauƙi, muna godiya sosai da wannan gudumawa taka. Bari mu je ga kiran muna gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya taimaki Abubakar, ina yi ma ya kawo fatan alkhairi.
Amin.
Fatan kun tashi lafiya.
Amin, to muna godiya sosai.
Insha Allah, kuma da aboki aikin ka ina muku fatan alkhairi. Kana magana da Suleiman Adebayo maganin Gurbi.
Muna godiya Suleiman Adebayo, barka da shigowa.
Masha Allah, kuma wato ni da zai ta ɗau hankali na da take magana da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Wato ya rage irin wannan kuɗin tawaga da ake ɗiba ana zuwa ana facaka da kuɗaɗe wanda ya kamata a ce an yi ma al'umma ayyuka da suwa. To na ji daɗin wannan abu da ya yi a zahirin gaskiya, sai dai abun da muke kira wato ba a abun da yake dan ba mu tsoro shine ba a bayyana cewa ba ga irin kuɗaɗen da za a ragewa da kuma hanyar da za a bi da wannan kuɗaɗe da aka samu. Ya kamata kamar yadda shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wannan al'amari na cire wannan wato yawan tawaga tashi, to ya kamata a ce kuɗaɗen da za a cire a tabbatar da cewa ga abun da za a ragewa, sannan ga inda za a saka wa'annan kuɗaɗe a yi ma ƙasa aiki da su, domin 'yan ƙasa su tabbatar da cewa lallai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana bambanci da kuma irin shugaban ƙasa a cikin ƙasar nan, domin mun ga irin hazaƙarsa da yadda yake da ƙwarin gwiwa wurin yaƙi da cin hanci da rashawa. Babu wani abu da za a yi masa sai fatan alkhairi. Allah ya taimake shi, Allah ya bashi ikon duk wanda ya ci amana ƙasar nan a kwato ma al'umma kuɗin su a dawo da su cikin ƙasar mu a yi mana aiki domin ƙasar mu ta zauna lafiya. Wannan shine gudunmawa ta, ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo.
To Suleiman Adebayo, muna godiya da wannan gudumawa taka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam mallam, barka da safiya.
Yawwa, barka dai, barka da warhaka.
Yawwa, da kai da aboki aiki ina muku fatan alkhairi, kuma ina babban bako barka.
Ta muna godiya ƙwarai da gaske.
To barka da shigowa, Dan Maliki.
Ya tawa.
Dan Maliki.
Suna na Sanusi Lalan daga Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To Sanusi Lalan, barka da shigowa.
Wato na ji sharhin da babban bako shi ya nuna cewa lalle cikakken dan gwagwarmaya ne, kuma shi dan kishin ƙasa ne, domin ya yi bayani ɗaya bayan ɗaya wanda sai mai hankali ke gane ina an ka dosa. Wato ni ma zan takaita a nan game da matsalar kasafin kuɗi da ake ta farfaganda. To ni a ɓangare na Najeriya ba wai kasafin kuɗi ya kamata a ci gaba da kiran shi ba, wasoson kuɗin talaka, domin ba kasafin kuɗi ne ake yi domin talakawa ba, ana yi ne domin waɗansu tsirararru waɗanda ba sa tsoron Allah, ba sa tuna mutuwa, ba sa tuna cewa alkawali ne an ka ba su, kuma za su Allah zai tambaye su gobe kiyama su mai bayani ɗaya bayan ɗaya. Dalili anan shine, duk lokacin da zaka ji an yi wannan shiri na wasoson kuɗin talakawa, bukatu ne daidai da irin halayensu, baka jin an yi domin talaka, saboda shi talakan Najeriya baya cikin wannan wasoso. An ɗaukai bawa don ko lokacin da Tura suka yi mulki, ba a yi mulkin mallakar da wa'annan 'yan siyasa suke azabtar da al'umma ba. Wannan wasu talakawa shi ya kawo mu halin da muke ciki. Akan yi wasoso a ce a za a yi wasoso nan kaza, nan za a yi kaza. Wannan ba daidai ba ne. Kuma mu talakawa ko kiran mu su gane wa masu mulkin nan wani mataki ya kamata mu ɗauka a kansu, wani hali suka je wa ƙasar mu, domin wannan da muke kau da kai ga wannan wasoso da suke yi ba ƙaramin ƙalubale ba ne, domin wannan wasoso shi ya haifar mana da yau idan ka je shinkafa ta gagar talaka, dawa ta gagar talaka, yau talaka yan banda ruwan da yake sha ba inda yake zuwa ya sai abu ya samu sauƙi. Kaga wannan ƙasa to ba ƙaramin ƙalubale take fuskanta ba. Dama shi wannan wasoso da ake mallaka kuɗi, mun san duk barazana ce da farfaganda da yaudara. Wani ɗan majalisa ma ya tashi a zauren majalisa ya ce wannan akwati labari ne, shafa labari ne, tatsuniya ce ake yi, babu komai a ciki, babu wata takarda, kuma ta tabbata, domin ba mu ga irin yadda aka saba yin wannan wasoso. To wannan ya bambanta ma da kowane wasoso na kasafin kuɗi, domin wannan shine aka zo da ƙarya tsakaranta, babu abin da aka zo da shi a rubuce, sai dai a kira ma'aikata a ce an ware mata kaza ta zo ta yi defending, kuma wannan ba daidai ba ne.
To muna godiya, Sunusi Nala, ba mu da lokaci.
Da suka so kuma sun yi ƙarfin doka, sun yi ƙarfin hukunci, abin da zai musu daɗi shi suke sa, babu abin da suke yi domin moriyar talakan wannan ƙasa.
To muna godiya, muna A gurguje, Sunusi Nala.
Shugaban wannan hukuma. Har yau waje muna kira ga shugaba Tinubu, in ya zo da niyyar gyara, ya yi wa Allah, ya dibi ƙasa, ya dibi talakawa ƙasar nan, ya yi ƙoƙari ya sa a kama Muhammadu Buhari a bincike shi, domin yana da hannu dumu-dumu ga da aka tafka ma wasoson kuɗin talakawan Najeriya. Da fatan za ku tashi lafiya daga Sanusi Lalan Kusau, jihar Zamfara, Najeriya. Na gode.
To muna godiya, Sunusi Lala, da wannan gudumawa taka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu.
Wa alaikum salam.
Barkan ku da aiki.
Yawwa, barka da warhaka.
Ban san dai sunanta ba, baƙuwa ce.
Farida.
Tare da abokin aiki, ai ba bako ba ne ba, abokin aiki.
Ƙwarai da gaske.
Da aiki, Allah Ubangiji ya sa albarka tare da ku.
Amin, Hajiya.
Ana magana ma ruwan sha, ruwan sha ma kan shi yanzu ya zama aiki na 'yan talakawan Najeriya. Saboda ruwan sha ma jarka ɗaya sai ka saye ta ₦50 in ka same ta. Komi na Najeriya fa ba wani abin da za a ce wanda kakin talaka yake cikin sauƙin shi, babu. Ba wani abin da talaka ke samun sauƙi. Iyaka sai bacci da Allah ya sanya dole zai yi shi, kuma wannan ba daga hukuma ba ce ba, daga Allah ne. To iyakar ta kenan sai ran da Allah ya ba mutum. Amma talaka dukkan shi ba wani abin sauƙin da rayuwar da yake ji. Kaji, saboda ruwan sha ma jarka ɗaya sai ka saye ta ₦50. To ka gaya mana aikin mai kai na ₦50 wanda za ka sayi ruwan sha. Wallahi mutane, shugabannin nan su ji tsoron Allah. Azabtar da talakawa 'yan Najeriya da suke yi, Allah ba zai bar su ba. Wallahi duk wanda ya cuci wani, Allah yana kallon shi, sai Allah ya saka mai. Ka san addu'a da wanda duk aka zalunta za ta koma ma mutum. To wallahi mutane su ji tsoron Allah. Ga nan wai ma maganar gyaran majalisa ake, banda kuɗaɗen da suka wawware sun sayi motoci, sun yi menene dan mutanen ma abubuwa kamar da ta hankali.
Ji ana hidin kuɗi tiriliyoyi, amma ba abin da suke matalaka sai dai a hidi a rediyo ko a hidi a gidan talabijin. Amma yara ga su nan 'yan ƙanana suna yawo, abin kamar wani lokaci kamar kai kuka, suna yawo suna neman abinci, wasu ma an kashe masu iyaye. To wannan mutane ina za su da alhakin mutane? Wanda shi ya sanya ma Allah ya doɗe masu basira, Allah ya doɗe masu basira, ba su ma sanin abin da ake ciki. Wallahi duk wanda Allah ya ɓatar ya ji tsoron Allah, wallahi azaba tana jiran shi, a ko in bai same ta a nan duniya ba zai same ta a lahira. Sai ka ga yara yawon da suke, wa'annan yaran da aka bari suna yawo a kan titi, wata rana su za su gallabi mutane, za su riƙa karɓar mutane suna cewa su kwaci abu da hannun da suke wa'annan shugabannin, su kwata su kashe su. To wallahi tallahi shugabanni, ku ji tsoron Allah. Wa'annan 'ya'yan da kuka bari suna yawo a titi, ba karatu ba sana'a, sai yawon bara, to su kansu su za su kaddabi mutane.
To muna godiya, Hajiya.
Ci kuke ci, wallahi ba riba ba ce ba. Ku huta lafiya. Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasar mu Najeriya lafiya. Allah ka ɗaukaka musulunci da dukkan musulmi. Ubangiji Allah ka zaunar da mu lafiya. Najeriya dai ƙasar mu ce, ba inda za mu. Ku huta lafiya.
To muna godiya, Hajiya daga Katsina, da wannan gudumawa taki. Assalamu alaikum. To layin ya katse, da fatan zai sake dawowa. To ga dai lambar nan gaban akwatunan talabijin ɗinku da za ku ɗauka ku kira mu ku ba da naku gudumawa game da labaran da suka ja hankalinku a cikin wannan shiri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan baya jin mu. Hello, da wa muke tare? To da fatan za ka sake dawowa saboda ba ma jin ka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To da wa muke tare?
Abubakar, barkan ku da safiya.
To barka ka dai.
Yawa. Ka gane mai magana?
Daga birnin Zaria.
Saboda akwai wanda ba da son ta fahimci murya na ne.
Ta na fahimta. Ana riga na fahimta. Bawa na ne.
Shi yasa sai ne lambo na ɗan kwantar da murya.
Ka zo wajen iyayen gidanka ke.
Eh, to ga
Ina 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 ina. Ka san duk inda aka ce ga ba Kano, ga ba zazzage, to ko ba sai an tara ba Kano 1000 zai zama ba zazzage guda ɗaya.
A haba, a hakan?
Ba zazzage ɗaya.
Ai kowa ya san 'yan Zaria bayin mu ne.
Yawwa yawwa, to barkan ku da safiya.
Barka dai.
To barka dai.
Yau. Da Allah ina son wani tambaya da Allah, na ji an ce an ƙwace wani fasfon ne na suwa ne da Allah aka ce an karɓa?
An ƙwace fasfo na ita Minista Betta Edu da kuma tsohon minista Sadiya Faruk.
Eh, haka yake, an ƙwace da haka yake, haka da bisa karatu haka yake bare. To alhamdulillah, kai tsaye suna na Awwal Abasa a faɗaɗa. Na kira waya daga babban birnin nan da duk faɗin Najeriya babu irin shi, birnin Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
To a fara da barka da shi.
Ka da faɗa ne kawai.
A gurguje zan ɗan kalli wannan bayani ne na wa'innan beraye guda biyu, wa'innan mata da suka ba 'yan uwansu mata kunya. Wato ni magana da ke son ina son ɗan ji hankali ne a taƙaice. Ɗan Najeriya hankalin shi da hankalin shi, musamman mu talakan Najeriya. Abin da ya sa nake haka saboda duk gidajen TV, rediyo, duk inda ka ji jaridu, ba magana da yake take irin magana ita ta wannan ministan jin kai da ita take yanzu da wanda ta sauka. Mu talakan Najeriya wanda da mun ba namu ba ne. Wannan yaƙi da ake yi na cin hanci ba ana yi dan talaka ba ne. Hankalin talaka ya dawo cikin shi. Talaka Najeriya da yake cikin yunwa, yake cikin fatara, bai da asibiti mai kyau, bai da hanyoyi mai kyau. Zaman lafiya ma ya gagara, yan fashin daji, sace mutane, diya tun da gwamnati APC ta zo talakan Najeriya ke cikin bala'i. Buhari ya gama, gashi Tinubu ya dibiya. Abin da ya sa na faɗa haka, wannan abin da ake ba ana yi ne da gaske ba. Inda Tinubu yana yaƙi da cin hanci da gaske ne domin Allah, tun daga kan shugaban majalisar dattijai na gane cewa Tinubu ba ya zo yaƙi da cin hanci da rashawa ba ne. Abin da ya sa na faɗa haka, inda Tinubu ya zo yaƙi nan, shugaban majalisar dattijai akwai zarge-zarge mai ƙarfi a kan tun yana gwamna na Akwa Ibom.
Ta gaskiya, irin su Abdullahi Umar Ganduje, yanzu shi ne shugaban da APC, kaga da aka kama shi na sun kuma dala a aljihu. Har lokacin aka ce kuma EFCC ta fitar da rahoto karar an tabbatar da wannan bibiyar dalar na gaskiya ne. Daga jihar Kano inda ya fito, aka hukumar EFCC tana binciken shi, aka hana a bincike shi. Wannan shi ya nuna cewa wannan abubuwan ba dan talaka ake ba. Hatta shi gwamnan babban banki da ake so an kama shi wani buɗe akawun wurin guda 500, wallahi tallahi a yaƙini na, kuma wannan magana na gaskiya ne. In yau da wannan mutumin ya ba da gudunmuwa a tafiyar Tinubu zuwan gwamnatin nan, shugaban banki, wannan magana ba za ka taɓa jin shi ba, saboda suna ganin ya yaƙe su ne, shi ma aka fito bari a yaƙe shi. Talaka ya koma ga Allah, mu ƙara addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen wannan gwamnati. Ubangiji shi ya san yadda zai kawo mana ƙarshen wannan gwamnatin. Mu ne muna ta addu'a, amma kunci da wahala da fatara da yaudaran da ake faɗan Najeriya mun gaji da shi. Mu wannan yaƙi da jajirta ba mu yadda ba, mu gamsu ba. Wannan ƙasa Allah ka ba mu aminci da zama lafiya, ya ba mu shugabanni masu tausayi. Amma wannan propaganda da ake mana mu ba yana gaban bane. Mun dukuba da addu'a Allah ya kawo mana Najeriya mafita. Talauci ya ishe mu, duk yawan cikin mai ya ishe mu.
To muna godiya. A faɗaɗa.
Da fatan Allah ya sa ku tashi lafiya. Awwal a masa faɗa daga birnin Zaria, na guje, ku tashi lafiya.
To a faɗaɗa, bari mu ɗauki kiranmu na ƙarshe. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kiranmu na ƙarshe a gurguje.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To kai ne kiranmu na ƙarshe a gurguje. To layin ma ya yanki, kuma ma dama shine kiranmu na ƙarshe saboda a lokaci. Iyatawa, ka ji kiraye-kirayen su masu kallo, kuma kowa da inda ya duba.
To gaskiya ne, kaga dama akwai abin da ake cewa poll opinion, wato jin ra'ayoyin jama'a, inda zaka bi hakan zai tabbatar ma da cewa idan zaka yi amfani da wannan ra'ayoyin da ka tattara yanzu wa'anda suka kirawa, zai tabbatar ma da cewa babu yadda tsakanin 'yan ƙasa da kuma shugabanni. Kuma hakan ya nuna irin gagarumin ƙalubale na rayuwa da 'yan ƙasa ke fuskanta, wanda suke sa ran a cikin demokuraɗiyya a ce talaka ba zai kukan ruwan sha ba, ba zai kukan wutar lantarki ba, ba zai kukan ba tsaro ba, ba zai kukan ilimi ba. Amma kuma mutane da kansu suna haɗi cewa wannan abin ya taɓarɓare. Hasali ma za ka samu gwamnatin da kanta tana cewa za ta magance yara miliyan 10 kaza da ba su zuwa makaranta, wanda su ba su da wani galihu na zuwa makaranta. Wa'anda ke zuwa makaranta kuma gwamnatin za ta gaya masa cewa ba ta da makoma gare su, idan sun kammala karatu ba ta iya ba su aiki, su ne abin yi. To kaga wannan shi ke nuna cewa 'yan ƙasa suna jin abin da ake ci kuma da takaici. Akwai Abu Oga Dabai daga jihar Katsina da ya tambaye, ya ce
magana game da TSA, asusun bai
ya ce ga TSA asusun bai ɗaya, amma ya ake a ce a Najeriya ana sashi wa'annan maƙudan kuɗaɗe? To na farko dai tun kayan haka shi TSA idan dama kuɗi kamar akawun ne, in an zuba kuma za a hidda. To yanzu ka kamar ita wannan ma'aikata ta dashen itatuwa da aka cire biliyan 81, kaga an zuba kuɗin ne saboda iyakokin da jihohin da suka iyaka da jamhuriyar Nijar, a je a dasa itatuwa saboda ya magance kwararowa hamada yana shigowa cikin Najeriya, yana ƙara kwararowa, yana ƙara kwararowa. Idan aka ce an taske wannan yashi ya daina shigowa, kaga za a samu dama wuraren noma a noma. To an zuba wa'annan kuɗi suna cikin TSA, amma an cire an ce to a je a sayo itatuwa daga ƙasashen waje a zo a dasa wannan. To sayo itatuwan ne aka so na biliyan 81 aka sa wa nan jihohin shidda. To yadda ake kenan, ga TSA amma bai hana sace kuɗi.
Bai hana sata kuɗi.
To kwanan nan ma ita wannan gwamnati ita kuma da kanta ma ta cire birnin Abuja. Shi minista Wike na birnin Abuja ya rubuta ya ce a cire Abuja, yana so a cire mai daga cikin wannan asusun bai ɗaya, kuɗin shi su zo.
A cire shi ma daga
Kuma kwanan nan muka ga bayan an cire din an zawa birnin naira biliyan 50. Bayan an cire shi Abuja daga cikin, an cire Abuja daga cikin TSA ɗin, aka zuba mata naira biliyan 50. To ka gani, to irin wato matsalar da ke faruwa kenan da ke sa ga kuɗi sun shiga TSA amma kuma an cire, kuma an yi facaka da su, an kashe su. Ina ganin ai su kaɗai da tambayoyi da
Ƙwarai, su kaɗai ne tambayoyi da wasu masu kallo suka yi. To madalla, muna godiya Yahaya Hassan Iyatawa da wannan lokaci da ka ba mu ka a cikin wannan shiri. To Farida, ina ga lokaci ya yi da za mu yi sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, suna na Farida Aminu Aliyu, baka Kano baka alkhairi. Garin da ba Kano, kamar me yi kirarin gari na, garin da ba Kano ba dajin Allah. Ya mazunin shi a faɗaɗa. Da malam kana faɗaɗa kallo na.
To a madadin ita Farida abokiyar aiki, a madadin shi kuma bakon namu kuma dan uwa abokin aiki Yahaya Hassan Iyatawa da ya tallafa mana muka tattauna a cikin wannan shirin. A madadin hukumar Kaftan da ta ba da damar kawo wannan shirin kamar yadda ya zo muku, da sauran abokan aiki da suka taimaka wajen kawo na shi wannan shirin kamar yadda ya zo muku. Sunana Abubakar Ibrahim Muhammad nake cewa mu tara gobe idan Allah ya kai mu domin ganin wani sabon shirin na Afirka Gari ya Waye. Masala.